والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Manya-manyan malamai da manya-manyan masu wa'azi da manya-manyan ɗalibai da ƙanana da manya-manyan almajirai da dukkan 'yan uwa da muka hallara a wannan wuri, a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda aka sani, wannan zama yana da takaitaccen lokaci, ba zama ne da za a iya faɗar dukkan wani abin da ya kamata a faɗa ba, sai dai a faɗi wani, wani kuma wata rana sai wani ya faɗa ko a ci gaba. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a gurguje mu tattauna wannan maudu'i kamar yadda yake a rubuce, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne madogarar addini, ana nufin addinin musulunci. Ba sai mun yi magana ko su wane ne sahabbai ba, wannan an riga an gama wannan maganar. Lakcocin duk da suka gabata an yi bayanin su wane ne sahabbai, waɗannan tsarkakan bayan Allah da suka samu tarbiyya daga wajen wanda ya fi kowa iya tarbiyya tun kafuwar duniya har kuma Allah ya naɗe ƙasa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dukkan maganganun da muke ta yi tun lokacin da aka fara wannan lakcoci muna yin su ne akan waɗannan ɗalibai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, almajiransa da ba a taɓa samun wata makaranta a tarihin ɗan adam irin ta ba. Saboda haka mun ji shaidar Allah subhanahu wata'ala da ya yi musu da shaidar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi musu, kamar yadda jiya jiyan nan ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar ya gabatar da waɗannan bayanai. Na tabbata shi ma ya yi ne a taƙaice, saboda inda za a ce za a yi bayanan shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai abu ne wanda suna da yawa ƙwarai da gaske. Sannan kuma mun ji yadda malamai musulmai na ko'ina suka haɗu akan cewa waɗannan bayan Allah bayi ne nagartattu da ba sa buƙatar wani ya fito ya wanke su ko ya tsarkake su. Allah ya riga ya gama wanke su, ya gama tsarkake su, domin sun samu tarbiyya ne daga hannun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To a yau a gurguje abin da za mu yi magana a kansa, in lokaci ya ba mu dama mu faɗi abin da ya kamata mu faɗa dangane da wannan maudu'i, shine muna so mu fito da irin yadda waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rungumo addinin, suka yi dakonsa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, daga kan Ƙur'ani da sunnarsa da koyarwarsa wacce suka gani ko suka ji ko kuma suka ruwaita daga 'yan uwansu sahabbai, ta yadda wannan ilimi ko kuma wannan addinin da hukunce-hukuncensa gaba ɗaya, wanda yanzu dukkan wani musulmi wanda yake aiki da musulunci ya yi imani da Wannan addini kusan ta wannan hanya ne yake samun abin da yake bautawa Allah da shi. Sallolinmu gaba ɗaya, tun ma daga aƙida da sallah da azumi da zakka da hajji da sauran mu'amalolinmu na cinikayya, na aure, na zamantakewa duka, na siyasa, na gudanar da al'amuran yau da gobe, kowane irin abu kusan muna gina shi ne akan abin da waɗannan bayan Allah suka gani, suka ji, suka ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka isarwa da in baya. Idan mutum ya ce waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne, maƙaryata ne, maha'inta ne, to abin da yake nufi ya rusa musuluncin gaba ɗaya, domin ya jijjige gaba ɗaya ginin da, wato harsashin ginin da aka ɗora musulunci a kansa shine abin da waɗannan bayan Allah suka ruwaito. Alƙur'ani ba zai samu karɓuwa ba, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba za su karɓu ba, tun da gaba ɗaya an rushe waɗanda su suka ruwaito. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafin sa mai girma yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ce kun zamanto mafi alkhairin al'ummar da aka fitar wa mutane ko aka fitar da ita domin mutane, kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna. Babu shakka wannan aya, waɗanda suka fara shiga ƙarƙashin wannan aya su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne farkon waɗanda wannan aya ta fuskanta da wannan magana cewa kun zamanto fiyayyen al'umma, khairu ummatin ukhrijat linnas, wacce aka fitar da ita domin mutane. Sayyidina Umar alaihi rahmatullah, kamar yadda Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ruwaito, yana cewa law sha Allahu ta'ala laqala antum fa kunna kullana, walakin qala kuntum fi khassati ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa man sana'a mithla sani'ihim kanu khayra ummatin ukhrijat linnas. Sayyidina Umar yake cewa da Allah subhanahu wataala ya ga dama, da ba kuntum zai ce ba, antum, sai kowa ya ji cewa da shi ake. Amma sai aka ce kuntum, aka yi magana wacce take nuna wasu mutane da suka riga suka samu suka shuɗe. Saboda haka yake cewa da a ce Allah ya ga dama da antum zai ce, to amma sai ce kuntum. Da ya ce antum, to da dukkanmu, wato kowa da kowa, da sai ya ji cewa da shi ake. Sai aka ce kuntum, kun riga kun tabbata, kun zama. Saboda haka magana ake ta wasu mutane, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wanda ya kwaikwayi aiki irin nasu, sun kasance khaira ummatin ukhrijat linnas, su ne mafificin al'ummar da Allah subhanahu wataala ya fitar da su linnasi domin mutane. Mu duba yadda Alqur'ani yayi amfani da wannan ta'abiri, yace kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, aka fito da su, aka samar da su linnasi domin mutane, domin mutane, don a nuna cewa samuwar waɗannan sahabbai bayan Allah na ƙwarai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hikimar samuwarsu shine amfanuwar mutane, mutane waɗanda za su zo bayansu su amfanu da samuwarsu. Sai ce ukhrijat linnasi. Saboda haka wannan yana nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani tanadi ne rabbani, tanadi ne na Allah da ya yi wa mutanen duniya gaba ɗaya, don su zanto su ne jigo wanda daga wajensu ne za a riƙa samun dukkan wani abin da ake buƙata na sanin Allah da sanin hukunce-hukuncen addininsa. Babu shakka dukkan wani wanda yake bibiyar tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙoƙarinsu da faɗi tashinsu zai ga tabbas wannan aya ta tabbata, sun kasance khaira ummatin ukhrijat linnas. Babu wasu mutanen da suka yi wa al'umma, wato baya ga annabawa da manzanni, waɗanda waɗannan wani zaɓi ne daban na musamman da Allah ya yi musu, babu wasu mutane da suka amfanar da al'umma kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka amfanar da su. A dalilin su da dama mutanen da ba su san wani abu addini ba, ba su san Allah ba, ba su san addininsa ba, a dalilin su sun san addinin Allah, sun kuma rungumi addinin Allah, sun mutu sun shiga aljanna. Wasu da ƙarfin tuwo haka aka jawo su domin su samu shiga aljanna. Shi yasa al-Imam al-Bukhari da An-Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra da Ibn al-Munzir a tafsirinsa da Tabari da Ibn Hibban da malaman ruwaya da dama suka ruwaito Da kyakkyawar salsala daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu dangane da faɗar Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, kun zamanto mafi alkhairin al'ummar da aka fitar domin mutane, yake cewa taji'una bihim fi salasil tudkhilunahum fil islam, kuna tahowa da su a cikin sarƙoƙi, wato an je an yaƙe su, an ci ribar su a wajen yaƙi, suna kafirai amma an zo da su sun ga koyarwa ta addinin musulunci da ɗabi'ar musulmi da kyakkyawar zamantakewa, sun shiga musulunci a dalilin haka. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne madogara ta sanin addinin Allah, wanda duk ya nufe su da suka ko da ɓaci, ya yi ƙoƙarin ya lalata wato kyakkyawar aƙida ta musulmi dangane da sahabbai, abin da yake nufi shine yaƙar musulunci ne gaba ɗaya. Abin da yake nufi shine jijjige musuluncin tun daga tushensa duka, domin rusa waɗannan mutane rusa alƙur'ani ne, rusa sirar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, rusa sunnarsa ne, rusa hukunce-hukuncen da duk muke bautawa Allah da su ne. Shi yasa Abubakar Al-Khatib a cikin littafinsa Al-Kifaya da Ibn Asakir ta hanyarsa a cikin Tarihu Dimashq suka ruwaito ruwaya daga Abu Zur'a Ubaidillah ibn Abdul Karim, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa idan ka ga mutum yana sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɓatin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa'alam annahu zindiq, ka sani wannan mutum zindiki ne. Ya ce hujja a nan shine manzo sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, haka nan alƙur'ani gaskiya ne, kuma waɗanda suka rungumo mana wannan alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta hanyar su aka samu ƙira'o'in nan na alƙur'ani da ake da ruwayoyinsa, ta hanyar sahabbai aka samu. Haka nan sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunanul qawliya wal fi'liya wat taqririyya, duk daga wajen su aka same su. To saboda haka wanda yake sukan su, abin da yake nufi shine ya soke su. In ya soke su, kaga ya soke alqur'ani, ya soke sunna, ya soke dukkan wani abu da ya danganci shari'ar musulunci. Yace wa inna ma yuriduna an yujarrihu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunnah wal jarhu aula bihim wa hum zanadiqa. Yace abin da waɗannan mutane suke ƙoƙari masu sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine suna so su soki waɗanda suke masu bayar da shaida daga cikinmu, waɗanda su muka dogara da su wajen su ba mu shaidar yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, me ya zo da shi, yaya alƙur'ani yake, mu da su muka dogara wajen samun waɗannan abubuwa. To sai suke so su soki shaidunmu. Idan suka soki shaidunmu, kaga sun rushe alƙur'ani, sun rushe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wal jarhu bihim aula, su suka fi kowa cancantar a soke su, a ɓace su, kuma su ne zindiƙai. Imam al-Haramain Abdulmalik ibn Abdullah ibn Yusuf al-Juwaini a cikin littafinsa na Al-Burhan fi Usulul Fiqh, inda yake maganar ijma'in musulmi akan adalatu sahaba, a ce musulmi, ana nufin musulmi na ƙwarai da suka yi ijma'i akan cewa sahabbai duka adalai ne, ba sa buƙatar sai wani ya wanke su sannan su wanku, daman can wankakku ne da Allah subhanahu wataala ya riga ya wanke su, haka nan manzansa. Yace abin da ya jawo aka samu wannan ijma'i na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama adalai ne kuma ba sa buƙatar wani sai ya ba da shaidar adalcin su, ya ce saboda sahabban nan su ne naqalatu shari'a, su suka ruwaito mana shari'a, su suka ɗauko mana shari'a daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da a ce akwai buƙatar sai an yi wani taka tsantsan akan sahabban nan kafin a karɓi ruwayarsu, ya ce law thabata tawaqqufun fi riwayatihim lan hasarat ash-shari'atu fi 'asr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa lamastarsalat ila sa'ir al-a'sar. Yace da a ce sai wani ya zo ya wato ba da shaida akan sahabi sannan a karɓi ruwayarsa, ya ce to da shikenan shari'a sai ta taƙaita da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana in ba ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, to baka samu abin da zaka bauta Allah da shi ba. Sai ya zanto daga waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ji daga bakinsa su kaɗai ne suka samu shari'ar kenan, wanda suka zo bayan su kuma tabi'ai da atba'u tabi'ina har zuwa yau ba za su samu komai da za su iya nutsuwa da shi ba.
Saboda ana jiran sai wani ya fito ya ce sahabi kaza adali ne sannan a yadda da maganarsa. Ya ce to kaga tun daga nan za ka san cewa wannan magana ta cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba madogara ba ce, suna buƙatar su ma sai an samu wani wanda zai wanke su, ya ce wannan magana ce ɓatacciya. Muka duba tarihin zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan zuwansa Allah subhanahu wataala ya bashi ya saukar masa da ayoyin farko wanda da su ne ya zama annabin Allah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wanda ayoyi ne da suke jan hankali zuwa ga karatu, zuwa ga neman ilimi. To haka musulunci da ya zo sai ya ɗora ainihin diga-digan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa akan neman ilimi. Kuma ilimin farko shine ilimin sanin Allah da sanin alaƙar da take tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma yadda alaƙarsa za ta kasance tsakaninsa da sauran halittun Allah. Saboda wannan shine ilimin farko. Musulunci tun da ya zo, tun daga wahayin farko aka fara ba da wannan kwaɗaitarwa cewa lalle lalle ya zanto an gina wannan tafiya akan ilimi, domin wannan ilimin shi za a yi ta isar da shi kuma akan shi ne za a riƙa bautar Allah. Saboda haka sai ya zanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne farkon waɗanda suka zabura wajen su nemi ilimi domin su isar da shi ga 'yan baya. Su ne farkon waɗanda suka rungumi wannan kira na Ubangiji subhanahu wataala, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ci gaba da kwaɗaitar da su da nuna musu cewa bin hanyar neman ilimi domin aiki da shi ita ce hanyar shiga aljanna. Ma'aiki yake cewa kamar yadda cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda duk ya bi hanyar neman ilimi, ya bi hanya domin neman ilimi, to Ubangiji subhanahu wataala a dalilin wannan zai sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna. Don haka Alƙur'ani ya zo kwaɗaitar da su akan cewa su tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin su karanci abin da yake karantarwa na addini domin su isar da 'yan baya. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Ubangiji ya ce bai dace da muminai duka su fita ta tafi yaƙi ba. Ana nufin muminai sahabbai. Allah ce bai dace duk sahabbai gaba ɗaya su ba zama su tafi yaƙi ba. Me zai hana a samu wata jama'a daga kowace ƙabila da za su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama don su samu ilimin addini, kuma su yi wa 'yan baya waɗanda za su je su dawo su yi musu gargaɗi, wal Allah sa samu abin da za su tsorata da shi. To kaga a nan Alƙur'ani ya nuna cewa waɗanda za su tafi jihadi da waɗanda za su zauna makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin neman ilimi duk abu ɗaya suke yi, duk aiki ɗaya suke yi, dukkaninsu suna jihadi fi sabilillah. Saboda ya daidaita waɗanda za su fita ɗin da waɗanda za su zauna domin neman ilimi su karantar da waɗanda suka fita. Shi yasa ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wannan al'umma magabata, Hammad ibn Zaid ibn Dirham al-Basri, yake fassara wannan ayar da cewa ana nufin mutumin da zai fita ya je makaranta domin ya nemi ilimi ya sanar da waɗanda za su zo bayansa. Don haka wannan aya ta kwaɗaitar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko. Sannan sauran muminan al'umma duka sun shiga ƙarƙashin wannan koyarwar cewa kada gaba ɗaya a ɓaɓe a tafi ana yin wani abu guda ɗaya a bar makaranta babu waɗanda za su yi karatu za su koyi addinin Allah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun amsa wannan kira na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sun amsa kiran Allah, sun amsa kiran ma'aikinsa sallallahu alaihi wa sallama na tsayawa da jajircewa wajen samun ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan su za su zama tsotsuwa ta farko, su za su zama fitila ta farko da za su haskaka dukkan al'ummun da za su zo gaba. Saboda haka suka jajirce akan wannan, suka tsaya kai da fata ba dare ba rana wajen sauraron hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da ganin ayyukansa da sirarsa da ɗabi'unsa da halayensa, suna kiyaye su domin su isar da su ga 'yan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ci gaba da kwaɗaitar da su da ƙara musu ƙarfin gwiwa akan cewa lalle su tsaya su ji daga wajensa, domin su ma daga wajensu za a ji.
Wato nan gaba za su zama su ne madogara, bayansa za su zama su ne fitila. Don haka yake kwadaitar da su akan wannan. Akwai hadisi sahihi na Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Hibban da malamai da dama na hadisi sun rawaito shi daga Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u wa mimman yasma'u minkum. Ku saurara, wato ku saurara daga wajena, sannan wa yusma'u minkum, ku kuma a saurara daga wajenku, sannan wa yusma'u mimman yasma'u minkum, sannan a saurara daga wanda zai saurara daga wajenku. Kaga wannan shine isnadi, shine haddasana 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 da kaji ana faɗa. Allah ya ji kan Dr. Ahmad ya gafarta masa. Wannan haddasana haddasana din shine wannan hadisin, tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku ji daga wajena ko kuma wani ya ji daga wajenku, shi kuma a ji daga wajensa. Ba shine isnadi ba? Wane ya gaya mana, wane ya gaya mana, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Annabi ya kwadaitar da sahabbansa, inda ba za su zama madogara ba sai ya zanto umarnin da yake ba su baya da amfani. Annabi ya ba su haka ne don su zama sun ɗauki wannan ragamar ta isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga 'yan baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a aikace yana yin abubuwa don su gani su zama madogara ga waɗanda za su zo bayansa. Mun sha ji, mun sha karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari yayi sallah. Yayi sallah akan mimbari, kuma bayan ya gama sai yake cewa ya ayyuhan nas inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Yace ya ku mutane, na yi sallah akan mimbari. An san cewa mimbari ba guri ba ne da aka yi aje shi dan liman ya riƙa sallah akai, guri ne na huɗu ba. To amma wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan mimbari, ya zanto yana tsaye akan mimbari zai karatun Alqur'ani, zai yi ruku'u. Idan ya zo sujjada sai ya dawo da baya da baya ya yi sujjada a ƙasan mimbari, sannan in ya gama sujjadodi guda biyu sai ya taso ya hau mimbari, sannan ya ci gaba da sallah. Ya yi haka saboda waɗanda suke bayansa duk su gano shi lokacin da yake tsaye da abin da yake aiwatarwa a cikin sallah. Da ya gama sai yake cewa to abin da ya sa na yi wannan domin ku yi koyi da ni, sannan ku koyi sallata. Me yasa ya faɗa musu haka? Domin su za su zama madogara bayansa, a wajensu kuma za a koyi sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga ana ruwaito maka sahabbai suna sallah su ce haka na ga manzon Allah yana yi, haka na ga manzon Allah yana yi, wanda yake nuna cewa sun koyi sallah daga wajensa. Ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Me yasa yake umarta su su yi kamar yadda suka gani? Dan za su zanto su ne madogara bayansa sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan lokacin hajji, kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, dogon hadisi da Imam Muslim ya fitar na hajjin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zanto in yana yin wasu ayyuka kamar ya zo yana dawafi yakan cewa li ta'khudhu minni manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujja ba'da hajjati hadhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li ta'khudhu anni manasikakum, domin ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga wajena, dan ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga wajena. A wata ruwaya a cikin Sunan Nasa'i ina cewa khudhu anni manasikakum, ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu su gani su kwaikwaya? Saboda su zama madogara na waɗanda za su zo bayan su. Da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fi kowa kwaɗayin su ji hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zauna majalisinsa, su ji irin abubuwan da yake tattaunawa da abubuwan da suke makana a gurin, domin duk abin da ya faru ya wakana a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ɗaukan shi a matsayin hadisi. In an ce hadisi ba ana nufin kawai sai ka ji Annabi ya ce kaza ba, a'a, ko cewa akai Annabi ya yi kaza ko an yi kaza a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, ko ma ya hana, duka hadisi ne. An yi kaza ya hana, to hadisi ne, an san cewa wannan abun ba mai kyau ba ne. Saka in an ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana nufin hadisi kauli ba, kamar da suka zata. Dukkan wani motsi da suke gani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ɗaukan wani abu na shiriya, suna ɗaukan wani haske daga wajensa sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, dan tsananin kwaɗayin ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu albarkar wannan majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ga shi da buƙata ta rayuwa ta ɗan adam ta yau da gobe, ba zai iya yiwuwa ba ya haɗa bukatarsa kuma da ya samu zama kullum gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zama suna musanyan wato aiki da shi da maƙocinsa da suke zaune a unguwa ɗaya.
Ce to yau ka tafi kasuwa, ni in je majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faru na saukar da alkur'ani ko kuma wasu hukunce-hukunce da manzo sallallahu alaihi wasallam bayanin su, in ka dawo da kasuwa in sanar da kai. Ni kuma gobe in tafi, kai kuma ka je ka zauna majalisin annabi sallallahu alaihi wasallama, in na dawo ka sanar da ni. Haka suka riƙa tanawub, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ilm. Haka nan al-Imam Muslim shi ma ya fitar da wannan hadisi na Sayyidina Umar. Wannan duk yana nuna maka irin tsananin kwaɗayin siribaci zama da annabi sallallahu alaihi wasallam dan su ga abubuwan da yake yi, ba dan kuma sai dan zamanto wasu madogara ta al'umma bayan su. Haka nan muna da labarin Abu Huraira wanda ya lizinci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin da ya musulunta. Sayyidina Abu Huraira ya musulunta a watan Safar shekara ta 7 bayan hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda tun daga lokacin da ya musulunta kuma kafar manzo sallallahu alaihi wasallam kafarsa ya lizimce shi lizimta wacce take ba kankanwa ba, ya yanke daga dukkan wani abu, baya zuwa gona kamar yadda mutanen Madina suka saba fita gonakinsu, baya zuwa kasuwanni kamar yadda muhajirun suka saba fita kasuwanni, ballantana kuma ya tafi wata sharholiya da yana nan. In dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito masallaci to suna tare, in annabi sallallahu alaihi wasallam ya motsa suna tare, inda ya sa kafarsa ya sa kafarsa. In annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa wani abin da za su ci ya samu abin da zai ci ya sha, in annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu abinci ba shi ma ya kwana da yunwa. Haka ya lizimci annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga shekara ta 7, farkon shekara ta 7 a watan Safar, har zuwa komawar annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ubangijinsa a shekara ta 11 a watan Rabiul Awwal. Kaga in ka lissafa ya lizimci annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 4, har da ma wasu 'yan watanni ko 'yan kwanaki. To wannan shekaru 4 ya lizimci annabi sallallahu alaihi wasallam ba dare ba rana, babu shakka zai tara abubuwa da yawa na ilimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mu a tsammanin mu ma abin da aka ruwaito ko muka samu na hadisan Abu Hurairah ba wai iyaka su kenan ba. Na'am, babu wani abin da ya kubuce wa al'umma na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama saboda addini tsararre ne. Tana yiwa ba a ruwaito ta hanyar Abu Hurairah ba, a ruwaito ta wata hanya daban daga cikin ta hanyoyin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma dai ba za mu iya cewa wannan namba da aka samu, adadi da aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad na cewa hadisan Abu Huraira da aka samu a cikin littafinsa 5737 a ce da 34, a ce iya waɗannan su ne hadisan Abu Huraira ba. Duk da cewa wasu mahaukata suna ganin cewa ya za a yi a ce hadisan Abu Huraira shi kaɗai ya ruwaci hadisi sama da 5,000, kamar annabi baya aikin komai sai magana. Kaga wannan ƙarewar wauta ce anan. Idan mutum ya fahimci cewa Sayyidina Abu Huraira na farko ya zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 4, wato in shekara 4 nan in ka lissafa a kwanakin shekara, ka ce duk shekara ɗaya abin nan kwana 360, za ka samu ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam wajen kwanaki 2,200 yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaddara kullum hadisai 5 kawai zai ji, wanda ma wannan ƙaramin takadiri ne. Ya za a ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito tun daga safe ko ya fito sallah, a ce abu kawai 5 zai gani. Tunda anan kamar yadda muka ce ba ana magana ne akan furici ba kadai. In annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, tafiyar sama daga gida zuwa masallaci hadisi ne, shigarsa masallaci da wace kafa ya shiga hadisi ne, da ya shiga masallaci nafila ko kuma zama ya hadisi ne. Sannan in ya zo cikin sallah, yadda ya shiga sallah da yadda ya yi sallah da yadda ya ruku'u da yadda ya dago, da duk hadisai ne. Duk sahabi in ya faɗi wannan abin ya kawo hadisi. Saboda haka da yadda ya kabbara harama da har zuwa sallamarsa da hadisai ne. To kaga a ce ƙwaya 5 kawai ya ji, banda maganganu da zai yi, wani zai yi tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga wani ya masa magana, wanda an san cewa yanzu a zaman nan nawa hadisi nawa nayi ban san iyakarsu ba a iya farawa ta. To kaga ko da ma a ƙaramin takadiri ka yarda da ƙaramin hankalinsa, ka ce zai ci hadisi ko zai gama waƙif guda 5 kawai. In ka lissafa da wancan kwanaki 2,200 da ya zauna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga hadisi 6,000 kenan. Kaga ya fi adadin ma. To ballantana wannan adadin ma da ake ambata ba fa duka ne adadin suke sahihai ba. Daga ciki akwai waɗanda suke sahihai, akwai waɗanda suke masu rauni, akwai ma waɗanda ba su tabbata ba gaba ɗaya. Duk cikin wannan adadin 5,000 da ake faɗa. Akwai da yawa waɗanda ba su inganta ba, akwai kuma waɗanda ba kai tsaye Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ko ya gani ba, daga wani sahabi ya gani, mursalus sahabi ne. Akwai waɗanda suke mawqufat ne, maganganun shi Abu Huraira ɗin ne, duk ana lissafa su cikin hadisai. To shine fa aka tara su gaba ɗaya aka ba da wannan adadin, wanda inda ka tace su ka tace su wataƙila gaba ɗaya ba za su fi hadisi 1000 ba wanda suka inganta. To amma wanda bai yake ƙoƙarin ya ga ya cutar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ai ya za a yi Abu Huraira shi kaɗai ya ruwaici wannan bayan kawai shekara 3 ko 4 ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda ma suke nesa ba sa kusa sun fahimci zamansu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da jin abin da yake na karantarwarsa wani abu ne wanda yake manufa daga baya za su zama madogara ta wannan addini. Sun haka koda suna nesa ma sukan baro inda suke, musamman in wata buƙata ta taso musu san wani hukunci, su zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su ji hukuncin Allah subhanahu wataala dangane da wannan abun. An san kissar Uqbah ibn al-Harith da ya auri wata daga cikin matan Makka. Bayan sun tare sai wata tsohuwa bakar fata sai ta shigo gidan sai ta ce, a ai kuwa dukkan ku na shayar da ku. Yana sabon ango, sabuwar amarya, wata tsohuwa ta ce duk na shayar da ku. Kaga ta rusa musu amartakarsu da angwancinsu gaba ɗaya. Saboda haka ya ce ban ga ta zama ba, ya ɗau dokinsa ya sa masa sirdi ya hau sai Madina. Ya kwashe kwanaki a hanya yana tafiya har ya zo Madina. Ya zo tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi gashi abin da ya faru, na yi sabon aure amma wata mata ta ce wa duk ta shayar da mu, mu kuma mu san da abin ya faru ba. Annabi ce to shikenan, ba ta faɗa ba, shikenan, ya za ka yi? A shahid a nan kun ga yadda ya tashi ya takakkiya saboda ya ji wani abu daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da kissar Dimam ibn Sa'laba as-Sa'di, wanda yake daga abin nan Bani Sa'ad ibn Bikr, wanda ya taso daga Najd ya zo garin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wani ɗan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je musu da shika-shikan musulunci ya sanar da su, ya zo a matsayin wanda zai zo don ya ƙara tabbatar da saƙon da aka je musu da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi, Annabi ya gaya masa abubuwan da ya ji haka ne, sannan ya koma. Mun san kissar Malik ibn al-Huwairith, shi ma da shi da wasu samari su 20 suka zo Madina suka zauna, ba abin da ya kawo su sai lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ga yadda yake ibada. Har Annabi ya tausaya musu ya ce ku koma cikin iyalanku. To duk wannan yana nuna maka yadda sahabbai suka ɗauki sunnar Annabi da muhimmanci, suka kuma tsaya suka bata, wato suka bada lokacinsu da dukkan wata himmarsu wajen su koya su karanta, domin madogara ce ta addini bayansa. Ba ma matan, ba ma maza ba, hatta mata, hatta mata. Kuna da labarin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari na Abu Sa'id al-Khudri, wanda mata suka zo suka kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi, maza sun ƙwace mana kai, koyaushe sun nan sun bi sun dafalfale maka, mu kuma muna nesa, muna gidajenmu, a ba mu wata rana mu ma da za mu riƙa haɗuwa ana karantar da mu. Wannan bai faru ba, ya faru. Saboda me? Saboda abin da za su karanta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za su isar da shi ne ga 'yan baya, domin madogara ce ta addini da musulunci. Haka nan sukan biyo shi har gida in wani abu ya taso, su zo su yi tambaya, su tambayi hukuncin wani abu da ya faru, Annabi ya ba su ansa. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, su kuma suna gani, suna ji, suna rikodin din wannan abin da suka ji suna isar mana. Littafan hadisai duk sun ƙunshi waɗannan abubuwa da dama. Sahabbai a junansu suna yi wa junansu tambaya. Idan ya zanto wani bai san wani abu na hukunci ba ko yana taba ba, yakan tambayi ɗan uwansa sahabi, musamman ma in ya san cewa yana da wata masaniya akan wannan abin, don ya ji bayani daga wajensa. Saboda irin wannan shi ma yana nan da yawa a cikin littattafan hadisi, irin tambayoyin da sahabbai suke wa junansu, kamar lokacin da Ibnu Abbas da Miswar Ibnu Makhrama da Abdurrahman Ibnu Azhar radiyallahu anhum suka aika Kurayb Maula Abdullahi ibn Abbas zuwa ga Aisha don ya yi musu tambaya, don ya samo musu wato tambayar su game da raka'o'i biyu da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su bayan la'asar. Sahabbai ne waɗannan, Amma akwai wani abin da suke tababa a kansa, suka aika wani ya je ya tambayo Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta kuma bashi ansa ya zo gaya musu. Haka nan lokacin da Shuraih ibn Hani yake tambayar Aisha radiyallahu ta'ala anha game da shafa akan kofi, sai take cewa ka je ka tambayi Ali ibn Abi Talib, domin shi ne yake lizimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiye-tafiyensa, shi zai baka bayani akan wannan. Shi yasa Sayyidina Anas ibn Malik yake cewa ma kullu ma nuhaddithukumuhu sami'nahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walakin yuhaddithu ba'duna ba'dan wala yukadhibu ba'duna ba'dan, ko wala yakdhibu ba'duna ba'dan. Ba duka abin da muke gaya muku na hadisi mun ji shi kunne da wato kunne da kunne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, sashin mu yakan ba wa sashi hadisi, wato wani sahabi ya karantar da wani sahabi wani hadisi, ya ce amma ba ma yi wa junanmu ƙarya ko ba ma ƙaryata junanmu. Wannan shine asar ɗin da Dr. Bashir ya taɓa faɗansa a nan. Wani ɗan gaba gaɗi ya ce ai ƙarya yake. Asar ne tabbatacce, yana nan a littattafai da dama wanda a wancan lokacin an ba shi martani. Yana cikin as-sunna na Ibn Abi Asim, yana cikin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, yana cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, yana cikin Al-Iman na Ibn Manda. Duk sun rawaito wannan hadisi. Abdullahi ibn Abbas duk da yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tattara hadisai mai yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin a lissafin da yake cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, abin da aka samu na hadisan da aka danganta su zuwa ga Abdullahi dan Abbas 1660, hadisi 1660. Sai dai abin da ya ji kunne da baki daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘yan kaɗan ne, galibinsu ya ji su ne daga manyan sahabbai. Saboda lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, shekarun Abdullahi dan Abbas 13, saboda haka bai samu lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai ba, amma da yake yana da ƙwazo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a, ya samu albarkar addu'ar ma'aiki na cewa Allah ka sanar da shi ilimin addini, ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Sai ya zanto bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sai ya riƙa bin gidajen manya-manyan sahabbai, manya-manyan al'ansar, yana gamuwa da sahabbai, yana jin abin da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suka gani su gaya masa. Amma duka dududu abin da ake faɗa na ruwayar da ya ji ya gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da yawa. Mafi yawan ƙololin abin da aka faɗa shine abin da Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal yake cewa ya ƙididdige hadisan da Abdullahi dan Abbas yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na kwana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba su fi 80 ba. Amma a ruwayoyin da aka samu wanda aka dangana masa an samu wajen 660. Yakan je gurin Abu Rafi. Abu Rafi maula ne, bararren bawa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yakan yi masa tambaya, ya ce ma sana'a annabi sallallahu alaihi wasallam yawma kaza, ma sana'a annabi sallallahu alaihi wasallam yawma kaza, ranar kaza mai Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yana yi, ranar kaza mai kaga yana yi, da aka yi kaza mai kaga Annabi yayi. Bararren bawan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, hadiminsa yake gaya masa, shi kuma Abdullahi dan Abbas yana riƙe da takarda yana rubuta abin da yake ji daga wannan bawan Allah. To baya ga wannan akwai koyarwar da suka riƙa yi, tunda daman abin da suka karanta dan su koyar ne. A lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya riƙa abin tura sahabbansa suna fita garuruwa daban-daban domin su je su isar da abin da suka samu, domin su madogara ne na addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'adh ibn Jabal, ya aika Abu Musa al-Ash'ari zuwa Yaman, ya aika Sayyidina Ali zuwa Yaman, ya aika su ya ce kuma su je su koyar da mutane su yada addinin Allah. Saboda me za su je da su koyar da mutane? Saboda madogara ne su na addinin musulunci. Su suka gani suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, don haka wannan abin da suka ji su isar da shi. In ya zanto za ka rushe waɗannan, to ka rushe wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake umarta sahabbansa su isar da shi. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har bayansa, har bayan komawarsa ga Allah, sun riƙa jin cewa wannan mas'uliyar tana kansu, wannan amanar ta isar da saƙo ko ina da ina tana nan a kansu, domin madogara ne su na addinin musulunci.
Tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Saboda haka suna jin wannan kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu cewa su ji addini daga wajensa, su ji hukunce-hukunce daga wajensa don su isar da shi ga waɗanda suke ‘yan baya. Wannan siyasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren ilimi ita ce ta ci gaba har cikin khalifofinsa, musamman lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Da lokacinsa an samu nutsuwa bayan an gama hurubun ridda, duk da cewa an ci gaba da shigar da musulunci ƙasashe daban-daban na duniya, to amma dai an samu nutsuwa da Sayyidina Umar ya ci gaba da aika sahabbai garuruwa daban-daban domin su isar da saƙon da suka ji suka gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda su madogara ne ta wannan addini. Sahabbai da suka fantsama suka shiga garuruwa suna shigar da hasken addinin musulunci garuruwa, ba wai kawai suna ɗauke da takubba ba ne, ba takobi kawai suke ɗauke da shi suna yaƙan mutane ba ne, a'a, suna ɗauke da fitila, suna ɗauke da fitila ta ilimi, suna ɗauke da fitila ta shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk garin da suka shiga za su yi ƙoƙarin su isar da waɗannan saƙonni na abubuwan da suka samu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga nan su ma waɗannan mutanen garin su ɗora da na bayansu. Saboda me? Saboda su ne madogara ta wannan addini. Saboda haka za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga manya-manyan garuruwa da aka kafa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. A zamanin khalifancin Sayyidina Umar aka buɗe ƙasar Iraki gaba ɗaya, kuma da dama daga cikin sahabbai sun zauna a ƙasar Iraki. Da cewa yawancin sahabban daga mutanen Makka sai mutanen Madina sai kuma mutanen da suke tahowa daga Yaman da sauran garuruwa da suke gefe da waɗannan. Amma lokacin ba a magana mutanen Iraki. To amma da dama daga cikin sahabbai da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hijira sun koma Iraki domin su isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama da karantarwar da suka samu daga wajensa. A kusan abin da Ibn Sa'ad, abin da ma ake faɗa cewa kamar yadda ya zo a cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, waɗanda sahabban da suka zauna a ƙasar Iraki kusan ashabu shajara, waɗanda suka yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai'atul Ridwan a ƙarƙashin bishiya, guda 300 sun zauna a Iraki, banda waɗanda suka yi halarci yaƙin Badar guda 70. Ibn Sa'ad a cikin at-tabaqat ya ba da tarjama tarihin sahabbai 149 waɗanda ya ce dukkaninsu sun zauna ne a cikin ƙasar Iraki. Daga cikin fitattun waɗanda suka zauna a cikin ƙasar, abin a cikin wannan, a cikin Kufa muke magana, ba duka ƙasar Iraki ba, a Kufa cikin ƙasar Iraki. Daga cikin fitattun waɗanda suka zauna a cikin garin Kufa akwai Abdullahi ɗan Mas'ud. Abdullahi ɗan Mas'ud an san yadda yake, yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, yana daga cikin waɗanda suka yi riga suka shiga musulunci da wurwuri, suka karɓi addinin musulunci tun yana jaririnsa, suka sha wahala. To yana daga cikin waɗanda suka lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam lizimta ta sosai, har lokacin da Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, ya zo da shi da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa, suka riƙa ganin Abdullahi ɗan Mas'ud yana zariya tsakanin abin nan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da waje, su gan shi ya shiga ya fita ya shiga, sai suka ɗauka shi ma ahlul bait ne. Ce saboda me? Saboda luzumin yawan shigarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗauka shi ma ahlul bait ne. Ana ce masa sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama lam yakun yahjubuhu an najwa, dan za a yi wata ganawa yana gun Annabi ba ya cewa ya tashi, a gabansa ake duk wata ganawa, shi yake riƙe da takalman Annabi sallallahu alaihi wasallama da fulansa duk inda za a je. Sayyidina Umar a zamaninsa ya san darajar wannan bawan Allah da kuma irin ilimin da yake tattare da shi, har yana masa abin nan taki da cewa kunaifun muli'a ilman, wato wani burgami ne da ya cika da ilimi. Saboda ya yi tasgirin kunaif din saboda sirantaka da shi Abdullahi dan Mas'ud yake da ita, ba mutum ne mai jiki ba, mutum ne dan siriri dan shafal, sai kunaifun, amma kuma muli'a ilman, ya cika da ilimi. To Sayyidina Umar ya tura shi daga Madina, ya ce je zauna cikin mutanen Kufa domin ya karantar da su sunnar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana ɗaukan wannan abin da ya yi fifita wasu ya yi a kansa. Sayyidina Umar yana ganin buƙatarsa shi kansa shine Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya zauna a Madina, amma ya haƙura da buƙatarsa ya tura wa mutanen Kufa. Shi yana ɗaukan wannan ithari ne ya yi masa, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaito da kyakkyawan isnadi sahihi daga Haritha ibn Mudarrib, yake cewa ya karanta wasiƙar da Sayyidina Umar ya rubuta wa mutanen Kufa, yake cewa na turo muku Ammar ibn Yasir a matsayin magajin gari, na turo muku kuma Abdullahi a matsayin malami kuma wazirinsa, malami ne kuma wazirinsa. Saboda haka ya ce wa humun nujaba'u min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zababbe ne, zababbu ne na ƙwarai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace fasma'u lahuma waqtadu bihima fa inni qad athartukum bi Abdullahi ala nafsi athara. Yace ku ji abin da za su karantar da ku, ku yi koyi da su. Yace domin ni fifita ku ne a kaina na bar muku Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka ya bar tasiri babba na ilimi a ƙasar Kufa, wanda har ta sa Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, shi ma mutumin Kufa ne, yake cewa tunda aka kafa Kufa ba a samu mutumin da ya kai wato fahimtar ilimi kamar Abdullahi dan Mas'ud da ya shige ta ba. Wannan yana nan cikin littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad. Ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud aka samu manya-manyan jimajiman malamai waɗanda suka bar tasiri babba a cikin wannan al'umma. Makarantar da ya dasa ta a garin Kufa aka samu irin su Alqama ibn Qais an-Nakhai, irin su Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, irin su Masruq ibn al-Ajda an-Nakhai ibn al-Ajda, waɗanda manya-manyan malamai ne da duk wani wanda yake karatun ilimi ya san tasirin su a cikin littattafan hadisi da littattafan fiqh. Shi yasa Sa'id ibn Jubair yake wasafta su da cewa kana ashabu Abdullah suruja hadhihi alqarya. Shi almajiran Abdullahi dan Mas'ud su ne fitilar wannan gari Kufa, wannan alƙarya Kufa. Daga cikin waɗanda suka zauna a Kufa akwai Ali ibn Abi Talib, wanda an san cewa tun lokacin da wato tun shekara ta 36 bayan yaƙin abin nan Siffin ya koma ya zauna, bayan yaƙin Jamal ya koma ya zauna a garin Kufa har zuwa lokacin da ya koma ga Allah. Kuma a daidai lokacin da yake zaune a Kufa, duk da cewa ga ƙalubalen da yake gabansa na shugabanci, bai gushe ba yana karantarwa yana fatawa a garin Kufa, kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa a cikin littafin Isaba. Haka nan daga cikin waɗanda suka zauna a Kufa akwai Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake keɓance shi ma da sirrinsa. Ya zauna lokacin da Sayyidina Umar ya tura shi Mada'in, ya zo ya gina gidansa a Kufa, kuma ya halarci yaƙe-yaƙe da dama. Daga ciki akwai Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa tun da ya musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa masa hijabi ba. Duk sanda ya zo ya yi iso za a ce shigo. Haka Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ya ce kuma Annabi bai taɓa gani na ba sai ya yi min murmushi. Ce ma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa ibtasama fi wajhihi. Na bai taɓa kallonsa ba sai ya masa murmushi. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zauna a cikin Kufa suka ba da gudunmawa ta ilimi, al'umma ta kwankwaɗi ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar musu. Haka nan garin Basra. Garin Basra wani babban sahabi ne da ake kira Utba ibn Ghazwan, shi ya kafa garin Basra a shekara ta 14 bayan hijira da umarnin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Kuma da dama daga cikin sahabbai sun zauna a wannan garin. Da dama daga cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna a cikin garin Basra. Ibn Sa'ad ya ambaci, shi kadai ya ambaci sahabi 150 da suka zauna a cikin garin Basra kawai. Daga cikin su akwai Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, afwan, Sayyidina Ali ya tura shi magajin gari garin Basra, wato bayan yaƙin Jamal shekara ta 66 ya tura shi a matsayin abin nan. To a cikin wannan zaman da yayi a matsayin magajin gari, a matsayin wali, ba kawai zama yayi na fada ba, a'a, zama yayi na ilmantarwa. Ya kasance yana karantar da mutane tsawon shekarun da ya a cikin kusan shekara 4 yana ba wa mutane ilimi. Ko jami'a ka shiga shekara 4 ka samu digiri.
To kusan mutanen Iraki, musamman mutanen Basra sun da mutanen Kufa, sun ilmantu da ilimin Abdullahi dan Abbas wanda ya same shi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya kasance in Ramadan ya zo yana ware watan Ramadan gaba ɗaya banda darasi ba abin da yake a cikinsa, yana karantar da mutane har wannan watan ya fita. Daga cikin mutanen sahabbai manya da suka zauna akwai Imran ibn Husayn, shi ma ya zauna a nan. Imran ibn Husayn ya kasance yana da halka, wato yana da majalisi na darasi a masallacin Basra. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kasance yana ba da ilimi a wannan halka ta tashi a cikin garin Basra. Muhammad ibn Sirin yana cewa ma qadima al-Basra ahadun min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yafdulu ala Imran ibn Husayn. Ba a samu wani sahabi kamar Imran ibn Husayn da ya taɓa zuwa garin Basra ba. Sannan akwai Abdullahi ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari, shi ma ya zauna a cikin garin Basra, ya zauna a cikin Kufa. Sannan kuma daga baya Annabi Sayyidina Umar ya tura shi Basra a matsayin magajin gari, kuma da ya je can ya sanar, ya tsaya ta karantar da su Alƙur'ani, ya kuma ba su ilimin addini mai yawa ƙwarai da gaske. Al-Hasan al-Basri yana cewa Umar ibn al-Khattab yana cewa inni innama ba'athtu ilayka, wato lokacin yana Sham sai ya aika masa ya zo, da ya aika masa ya zo sai ce na aika maka ne ka zo saboda wani aikin alkhairi, li tu'thira hajati ala hajatika. Shi lokacin da yake Sham yana can abin nan akan iyakoki na musulunci, yana zaman ribadi, yana zaman daku, saboda haka ya fita jihadi ne. Sai na Umar ya ce ya fito ya zo zai tura shi Basra, ya ce kuma aikin alkhairi ne zan tura ka, ina so ka fifita bukatata akan bukatarka, bukatarka shine ka tsaya ka je ka yi jihadi, to amma ni bukatata shine ka zo garin Basra don ka koyar da mutane addinin Allah. To haka nan yake cewa amma hajati fa ab'athuka ila al-Basra fatu'allimhum kitaba rabbihim wa sunnata nabiyihim. Bukatata da kai shine in tura ka Basra ka koyar da su littafin Allah da sunnar Annabinsu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma a nan in jihadi ya zo ka fita jihadi, abin da aka samu na fai'i ka zama kai ne mai rabo a tsakaninsu. Al-Hasan al-Basri ya rantsuwa ce wallahi kuma abin nan da aka sa shi shi yayi, ya zo ya karantar da su littafin Allah, ya karantar da su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi musu mulki na ƙwarai. Saboda haka hamma yake tuna musu shi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ba'athani ilaikum Umar u'allimukum kitab Allah, kitab rabbikum wa sunnatakum wa unadhifu turuqakum. Sayyidina Umar ya turo ni ne zo sanar da ku littafin Allah ubangijinku, in kuma sanar da ku sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma in tsaftace muku hanyoyinku, wato in yi muku mulki mai kyau. Saboda haka duk bayan sallar asuba yana da darasin da yake yi, yana koyar da mutane Alƙur'ani, kuma kowa shi kaɗai yake ba shi darasinsa, wato ba darasi yake yi na bai ɗaya na rububi ba, kowa zai zo gabansa ya karanta Alƙur'ani. Haka ya zauna har tsiya zamansa. Saboda haka yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karantar da mutane Alƙur'ani a Basra. A Sham, a nan ma garin Sham shi ma gari ne wanda da dama daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zauna kuma suka yada addinin musulunci, suka kuma karantar da mutane hukunce-hukunce da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin su ne madogara da suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-Walid ibn Muslim yana cewa dakhalat ash-Shama 10,000 aynin ra'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Tahir as-Silafi ya fitar a cikin littafin sa At-Tuhuriyat. Al-Walid ibn Muslim yake cewa idanuwa 10,000 waɗanda suka yi kwalli da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shigo garin Sham, sun zauna a garin Sham. Ibn Sa'ad a cikin littafin sa At-Tabaqat yayi tarjamar guda 114 sahabban da suka zauna a cikin garin Sham. Daga ciki akwai Abu Darda Uwaymir ibn Zaid al-Ansari al-Khazraji, ya zauna ya karantar da su, ya ba su ilimi, kuma ya zanto alƙali a cikinsu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab shi ya tura shi Dimashq, a nan yayi alƙalanci, a nan Ya zanto yana yi wa mutane limanci, yana musu wa'azi a masallacin Dimashq, yana kuma koyar da su har lokacin rasuwarsa. Ubadat ibn Samit al-Ansari al-Khazraji shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna a ƙasar Sham, suka karantar da hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ga al'umma. Daga cikinsu akwai Thauban ibn Bajdad ko ibn Jahdar, maula ne, bararren bawa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saye shi a matsayin bawa, ya saye shi, ya yanta shi, ya lizimci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kwankwaɗi ilimi mai yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai gushe tare da ma'aiki ba har Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa. Daga nan sai ya koma Sham, ya zauna a garin Hims, inda nan ne ya gina gidansa. Saboda haka ya ci gaba da yaɗa sunnar da ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wathila ibn al-Asqa shi ma yana ɗaya daga cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya musulunta daga baya baya, domin ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin fita yaƙin Tabuka shekara ta 9. A lokacin ya musulunta, ya zauna a nan Suffa, a nan cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zanto ya samu hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ya dawo ya zauna garin Sham bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Saboda haka ya zanto ɗaliban hadisi sukan shiga wajensa, har ma yana musu bishara da abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da ɗaliban hadisi. Saboda haka sukan zo su ji hadisai a wajensa. Yana da masallacinsa a Dimashq mashahuri, kamar da Imam Zahabi yake faɗa, kuma shine mutum na ƙarshe, sahabi na ƙarshe da ya mutu a cikin garin Dimashq. Hakanan Masar, ita ma sahabbai da dama sun zauna a ƙasar Masar, sun kuma yaɗa iliminsu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Sa'ad ya ambaci sahabbai 32 waɗanda dukkaninsu sun zauna a Masar. Daga ciki akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda an sani ya riga mahaifinsa Amr ibn al-As shiga musulunci, kuma mutum ne mai yawan ilimi ƙwarai da gaske. Ya rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama da hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ko ya ga wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubutawa. Har Qurayshawa suka riƙa kyararsa cewa kai duk abin da mutumin nan naka yake faɗa sai ka rubuta, kuma ka san wani lokaci cikin fushi yake magana, ko kuma yana cikin farin ciki mai tsanani yana magana, watakila wani abin da yake faɗa ba yana nufin abin da yake faɗa ba ne. Ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce kaga na rantse da wanda raina yake hannunsa, ka rubuta duk abin da ka ji daga wajena, babu abin da ya taɓa fita daga bakin nan sai gaskiya. Saboda haka ya riƙa rubuta. Shi kaɗai ne Abu Huraira ya ce ba wanda ya kai ni yawan hadisi sai shi, saboda shi yana rubuta ne ba na rubutawa. Ya rubuta sahifarsa da ake kira sahifatu sadiqa, na cewa ita shi daga ƙarshen rayuwarsa yake cewa ba dan ita da gidan gonarsa ba ma shi bai ga amfanin rayuwarsa ba, ba dan wannan ɗan kundin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tara ba. Kusan iyalan wannan gida na Amr ibn al-As sun kasance suna ruwaitar wannan sahifa, ta ce sahifat Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. To shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna a garin abin nan, a garin Masar. Akwai Uqba ibn Amir al-Juhani, shi ma ya abuci Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Siffin, shi ma ya koma Masar ya gina gida a can. Shine ya abin nan, shine wanda ya rasu ƙarshen khalifancin Sayyidina Muawiya, aka binne shi a Muqattam, wani guri a cikin garin Masar. Haka nan akwai Abdullahi bin Harith ibn Jaza, shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zauna a Masar. Waɗannan misalai ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fantsama sun shiga garuruwa. Wannan bayan halakat na ilimi, akwai halakat kuma na ilimi da suke da su a masallatai, wanda koyaushe sukan fito su karantar da abin nan, su karantar da al'umma da waɗanda suke ‘yan gari da waɗanda suke baƙi, su karantar da su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ibn Abdullah yana da halka a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim. Hakanan Ubay ibn Ka'ab shi ma yana da halka, yana da majalisi na karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi ma ya zo a cikin littafin hadisi kamar Musnad Imam Ahmad da Musnad At-Tayalisi da sauransu. Abu Huraira shi ma yana da halka a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin littafin Musnad na Imam Ahmad da kuma Aljami na Tirmidhi. Wannan nan ce lokaci yayi. Wannan kaɗan daga cikin irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan abin da suka ji suka fantsama duniya. Dukkan wannan abin da muke karantawa a yau ko muke bautar Allah da shi, Na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da azumin Annabi, da hajjin Annabi, da mu'amalar Annabi, da halayen Annabi, da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk daga waɗannan sahabban ne. Su suka ɗauko wannan, duk su suka ilmantar da mu. Yayin da ka zo ka rushe su, to fa ka rushe addini ne gaba ɗaya, ka cokam tun daga kan Alƙur'anin har ƙasa, ba abin da ka bari. Waye zai yarda da wannan? Waye zai amince ma wannan? Shi kansa wanda zai ce ya rushe sahabbai, to sai dai ya bar musulunci. In dai zai musulunci, to sai ya yi abin da sahabban ne suka koyar da shi. Saboda haka su ne madogarar addini ta farko ta ƙarshe. Duk wani abin da kaga ana hujja da shi a littattafan mazhabobin nan duka guda huɗu da wanda ma ba hudun ba, duka ana dangancewa ne da abin da suka faɗa. Kuma mutumin da ya ribaci abin da suka suroto daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yake tunƙaho ya samu hujja. Ka duba duk sanda aka samu rigima ta rukume tsakanin mazhaba da mazhaba, wanda ya riƙe ruwaya shi yake jin ya riƙe hujja. Ibn Taymiyyah yana maganar sabanin Ibn Hazm da sauran malaman fiqh, yake cewa duk mas'alar da ake da nassi, in ya ce nassi abin da aka samu daga Allah ko manzansa karara, in dukkan mas'alar da take da nassi, to zaka samu ɓangaren Ibn Hazm ya fi ƙarfi. Kullu mas'alatin fiha nas fa janibu Abi Muhammad zahir tarjih. Ba don kuma saboda muhimmancin abin da suka bari. Ashe kaga ba za ta taɓa yiwuwa ba musulmi ya kwanta ya yi bacci kawai wasu su zo su yi ta lugude akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ja baki a yi shiru. Wanda duk kaga ya yi shiru, to addini ne baya gabansa, bai damu da abin da addinin ya zo da shi ba. Amma duk wanda yake kishin addininsa ba zai taɓa shiru ba. Ana taɓa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, a taɓa kowa, amma aka taɓa sahabban Annabi an zunguro sama da kara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.